Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo, kashi na 26 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sakowa kasa ya samu mami da wasu baƙi 'yan garin suna hira, ya musu sannu, sannan ya ce da momi za su yi magana cikin zancen kurame. Mikewa ce ta wuce ɗakin ta da ke nan falon. Bayan sun shiga ta zauna bakin gado, shi kuma ya zauna kan kujera ya shiga bata labarin tafiyarsa. Momi ta yi murna sosai, amma da ya ce mata abin da Nana zai tafi, ta nuna bata ji daɗi ba. Amma saboda uzurin da ya faɗa mata kamar yadda ya sanar da abban, sai ta amince. Ta yi mishi addu'a da fatan alkhairi, sannan suka fito ya dawo ɓangaren su. Bai samu Nana a falon ba sai Lima da take mopping ɗin falon. Ya wuce zuwa ɗakin sa ya ajiye system ɗin, sannan ya fito ya shiga ɗakin Nana. Ya samu tana waya, sai ya zauna yana jiran ta gama. Ita kam sai zuba shagwaba take da alama da mamanta take waya. Sai da ta ɗauki lokaci kusan minti 15 kafin ta kashe kiran. Ta tashi zaune, Anas ne ya kalle ta sosai sannan ya ce cikin magana da hannu, "Nana, ko dai ba kya so na ne? Na ga tun jiya kin so sauya min, tun da na shigo kina waya kin kasa ajiyewa ki saurare ni. Sai da kika ga dama kafin kika kashe kiran." "Haba Nas, ta ya zan daina son ka? Ganin da mama na nake magana shi yasa ban kashe kiran ba. Amma ka yi haƙuri." Ta yi magana cike da shagwaba tare da langabe kai gefe. Anas ne ya guntun murmushi ya taso daga inda yake zaune ya zauna kusa da ita. Ya sanya hannunsa a kafaɗar ta ya juyo ta tana fuskantar shi. Kallon ta yake yi yana sakar mata murmushi. Sai da ya ga ta sakankance tana kallon tukunna ya saki hannun nata, amma bai daina kallon fuskar ta ba. So yake yi mata bayanin tafiyarsa a cikin bebanci kafin ya kai ƙarshe duk damuwa ta bayyana a fuskarta, har hawaye ya so masauka a kuncinta. Anas ne ya shiga damuwa, nan ya shiga bata haƙuri da cewa da zarar sun kammala jarabawar su za ta biyo bayansa, dan abbansu zai yi mata biza da komai. Da kyar shawo kanta ta hakura, sai kuma ta soma ce masa, "To yanzu kuma yaya za mu yi? Gashi ban gama period ba kuma za ka tafi." Anas ne waro ido yana murmushi cikin zolaya ya ce, "Oh, Nana kenan, ni ban nuna damuwa kan hakan ba sai ke ko, wato ko kunya ma ba kya ji. To ai mama ta ce mun zama ɗaya ni da kai, kaga babu wata kunya a tsakaninmu, kuma auren soyayya muka yi." Ta yi magana cikin sokanci. Anas ne ya murmushi har haƙoransa suka fito waje. Ya rasa wani irin sangaci ya sa Nana take abu kamar wawiya, komai nata sai ta yi wauta a ciki. Lakace mata hanci ya ce, "Karki damu, da zarar kin biyo ni za mu ci amarci Muhammad da honeymoon duk za mu yi." Nana ce ta murmusa tare da mikewa ta juya tana rawa cike da murna. Babu abin da take hange irin yanda za ta je ƙasar da bata taba zuwa ba, sannan za su zuba honeymoon kamar yanda take karantawa a littattafan hikaya. Anas da kallo yake binta yana jin son ta a ransa duk da tana da wauta. Shi kam yana son ta domin ta so shi a haka yanda yake kurma. Shi yasa ko da kuskure ta yake mata uzuri. Washe gari da safiya Anas ya gama shirin sa tsaf har sun fito farfajiya ga baki ɗaya mutanen gidan. Hatta na amarya ta fito, sun sanya masa kaya a mota. Kaku sai addu'a take zuba mishi yana amsa da amin. Haka ya sallama da su cike da kewa sannan ya shiga mota. Bayan sai direba ya shiga mazaunin sa ya tare da mota zai kai shi tashar jirgin kasa da ke Rigasa. Suka wuce yana daga musu hannu. Nana ce ta kasa daurewa ta isa da gudu ta rungume momi tare da fashewa da kuka. Bishira kuwa me za ta yi in ba dariya ba? Kakus ce ta mata da kuwa ta wuce ɓangaren su tana kyalkyala dariya ko a jikinta. Lima kan kunshe ta ta dariya ta bi bayan Bishira. Dan kan abin da Nana ta yi ya ba su dariya ta Abba matsewa yayi. Momi kuwa nan ta shiga lallashin Nana. Kakus bata bi ta kansu ba ta wuce ɓangaren ta. Abba ya bi bayan ta dan su dan taba hira kafin ya wuce kasuwa. Momi ce ta wuce da ita ɓangaren tana aikin lallashi. Anas suna isa sallama direba ya siyi tiket ya shiga jirgi. Ba jimawa jirgin su ya daga zuwa Abuja. Karfe 8:30 na safen ya kira Abba ya sanar da shi ya sauka har yana ƙoƙarin wucewa airport. Abba ya mishi addu'a da fatan alkhairi. Karfe 11:05 jirgin sa Anas ya daga zuwa ƙasar Ethiopia. Ya ban kwana da ƙasarsa Najeriya. Na wannan abin da ake, Nabil baya gidan, babu wanda ya damu da shi. Sai mami ce kawai ta kira shi don jin ko lafiya kwana biyu bai da gida ba. Ya sanar da ita ƙarar yake, shi yasa bata damu ba. Yana can hotel tare da su Tajo, sai duk yanda Sai dai duk yanda ya so ya kusanci mace abin ya fuskara saboda maganin da Taji ya siyo masa wanda da ya sha ya samu bacci. Kuma maganin yana da ƙarfi sosai, inda ya sha shi ya kwanta baya sake farkawa sai safiya. Na haka ganin yana samun sauƙi ta wannan hanyar ya sa shi ya ajiye zancen wata mace ya ci gaba da shan maganin shi. Karfe 4:30 na yamma ya dawo gidansu saboda su Taja sun wuce Kano tun ƙarfe 5 rana. Don haka sun saki ɗakin hotel ɗin. Shi kuma ganin haka ya sa shi hankalin sai koma gida ya tattara komai nashi ya dawo. Yana yin fakin ya shiga babban falon ya samu Bishira ita kadai. Tana ganin shi ta saki dogon tsaki. Nabil ne dan mata rara yana cewa zan ci ubanki in kika sake kika kamar raini. Auren kawarki ne na fasa, sai ki abin da zaki. Babu abin da na isa na yi face dai in taya ka adda. Akan Allah ya saka mata ya kuma bata miji wanda ya fi ka nagarta, kuma wallahi sai ka yi da na sani akan asarar mace ta gari. Nabil ne ya nufo ta da sauri da nufin zai dake ta, ta ruga a guje. Daidai lokacin Momi tana fitowa daga kicin ta dakatar da shi da tambayar lafiya. Ya faɗa mata irin maganganun da Bushira take mishi. Momi ce ta wurga mata da kuwa tare da gargaɗinta akan kar ta ƙara. Bushira ce ta wuce ɗaki tana turo baki. Momi ce ta zauna a kujera, shi ma ya zauna ya gaishe ta, suka shiga hira. Momi tana tambayar sa inda ya ɓoye. Ya bata labari yana wajen su Taji yanzu ma sun tafi ne. Ni ne yana so kar ka damu kanka, insha Allah Allah zai baka wacce ta fita nan ba da jimawa ba. Allah ya kawo ta gari, bari na watsa ruwa, ya faɗa yana miƙewa. Momi ta amsa masa da amin sannan ya wuce ɗakinsa. Da dare duk suna zaune a falo misalin ƙarfe 10, Abba ne kadai ke zaune a ɗakinsa. Momi ce ta kalli Bishira tana cewa Bishira ki tashi ki je wajen Nana ki taya ta kwana, ba zai yi a bar ta ita kadai ba. Momi ki haƙuri, ba zan yi kwana a can ba, a tura Lima ta je saboda wallahi Nana tana da rainin wayo, ba zan ɗauki iskancin ta ba. Lalle ma yarinyar nan ke ba a kira ki da mai rainin wayo ba har ke ke kiran wata, to dole ki je, in ba haka ba sai na karya ki, cewar Nabil cikin fushi. Bishira ce ta miƙe ta ruga ɗakin ta da gudu tana cewa babu inda za ta, ta shige ta saki. Nabil ne ya kwafa ya ce rabu da ita za ta gamu da ni. Yanzu tashi Lima. Yanzu tashi Lima ka raka ta dan na ga ta fara barci, ni ma zan wuce ɗaki, in ka dawo sai ka rufe ƙofar falon. Okay mommy, sai da safe, bari na raka ta. Ya miƙe isa kujerar da Lima ke kwance ya tashe ta, suka fito yana raka ta a ɓangaren Nana. Har cikin falo ya shiga suka yi sallama, Nana ta fito tana yamutse fuska. Ta zauna sannan suka gaisa sama sama ya mata bayanin Lima ya rako. Ta nuna mata ɗaya ɗakin da za ta kwanta, Lima ta wuce da sauri don gaskiya bacci ya dame ta. Ta shiga ta rufe ƙofa ta kwanta. Nabil ya mata sallama ya juya har zai fita na ta dakatar da shi da cewa Nabil dan Allah ko zaka sayo mun maganin ciwon kai. Ciwon kai na yake yi. Ayya kanki ne yake ciwo? Yi wallahi. Ko dai na kewar yaya Anas ne. Nana ta murmushi bata ce mishi komai ba, ya fice da sauri ya tafi ɓangaren su. Ya dubo mata maganin ciwon kai. Ya ɗauka sannan ya dawo da sauri ya samu bata falon. Bude murya ya sallama sil bata fito ba, sai kawai ya wuce ɗakin da ya ga ta fito ɗazun ya samu bata ciki, amma ya ji motsi ya baya. Ya tsaya jiran ta ta fito, bayan minti 2 sai ga ta ta fito. Nabil ne ya saurin kau da kansa gefe saboda rigar baccin da ke jikinta share-share ce. Gashi babu komai a jikinta sai ita, kuma bata sako mata ba, iya gwiwarta ta tsaya. Ga maganin ki sha, guda biyu zaki sha, ya ce da sauri yana ajiye mata akan gadon tare da ƙoƙarin fita. Ita san bata lura da halin da yake ciki ba, sannan bata yi yunkurin ɗora wani mayafi ba a jikinta domin ita bata hango illar hakan ba. Ta dakatar da shi da cewa taimaka min da ruwa a kicin. To kawai ya ce ya fita da sauri ya isa kicin din ya ɗauko ruwan ya kawo mata. Yana mika mata tare da sunkuyar da kai ƙasa. Dan gabaki ɗaya ganin da ya mata duk ta susuta shi. Nana ce ta amsa tare da manna hannunta akan nashi, ita bata sani ba, da sauri ya saki robar yana rufe hannu. Nana ta miƙe daga zaman da take tana tambayar shi ko lafiya. Girgiza kai kawai saboda jikinsa gabaki ɗaya rawa yake. Ya ma kasa magana. Ficewa ya ita kuma ta yatsa ne fuska irin kowa jikinta. Ta dawo ta zauna ta buɗe maganin ta sha tare da ajiye robar ruwan. Tana sakin tsaki. Dama ita haka take, muddin ta gama period to haka za ta yi ta fama da ciwon kai wanda har sai ta sha magani. Ta koma ta kwanta ta ja bargo ta shiga neman namba Anas amma bata shiga ba. Rantsa ido ta shiga tunani tare da fadawa shauƙin son kasancewa da shi. Wanda ba dan yayi tafiya ba da ta tabbatar Yau ɗin nan za su sha soyayya. Haka ta zurfafa tunani ya ciwon kan ya dawo, sai kawai ta yanke shawarar shiga website ta sauke wani fim na banza. Dan dama sau tari in hakan ta motso mata ko a gida haka take yi, shi take kallo kafin ta samu nutsuwa. Wannan ɗabi'a tun tana secondary school ta koya a wajen wata ƙawarta wacce ta sanar da ita yadda za ta ke biya wa kanta buƙata. Saboda Nana tana cikin mata masu yawan buƙata, ita dai bata taɓa kusantar zina ba, amma kam ta san hanyar da take samu a kanta farin ciki. Kuma duk tsawon lokacin da ta ɗauka babu wani halitta da ya san tana kallon irin wannan mugayen fim ɗin haka. A hankali ta soma kallon fim ɗin wanda ya ja hankalinta sosai. Nabil kuwa duk dauriyarsa ya kasa dannewa, koma a ɗaki ya sai Safa da Marwa yake. Yanzu ne maganin da ya sha yake mugun yin aiki a jikinsa. Na haka sai ya fara tunanin ina zai nufa cikin daren nan. Duk da dai babu wata mace da yake ji a yanzu sama da Nana a cikin ransa. Ya dawo ya kwanta a gado da gingine shi dan ya ci gaba da ƙawata mishi halittarta. Ya ƙara harzuka ya cewa kam ita yake da buƙata. Tashi zaune ya ja wayarsa ya danna lambar Nana. Ita kam tana tsaka da kallo kiransa ya shigo. Ta kamar ba za ta ɗauka ba, sai da ta kusa tsinkewa kafin ta daga. Ta amsa cikin sanyin murya wanda hakan ya ƙara rikita Nabil. Ya ciwon kan, ko har kin fara bacci ne? Da sauƙi, kallo nake. Lallai kin warware, wani fim kike kallo? Wani fim ne dai a waya. So nake na gama sai na kwanta yanzu. Na ɗauka a TV ne, sai na zo na taya ki hira. Mun kawai sai ka zo. Mun kawai sai ka zo don ka yi mini hira? Sosai ma kuwa, kina matsayin matar babban yaya, dole ne mu riƙa ɗebe miki kewa. Musamman yau yanda ya barki ga ki kuma ba kowa a gidan. Haka ne, na gode da kula, bari na kwanta. Okay, to amma dai kin ci abinci ko? Nabil ya faɗa cikin ƙara janta da magana don baya so ta kashe kiran. Gyara kwanciya ta tare da ya mutse fuska. Tun kafin magariba na ci, amma bana jin yunwa. Haba, abinci tun lokacin ai ya jima da narkewa. Ko shi zai saki aiki da ciwon kai, bari na kawo miki yogurt. Ɗazun na siya amma ban sha ba. Oke kawai ta ce masa ta kashe kiran, jikinsa yana bari ya miƙe. Ya ɗauko yogurt ɗin ya fito falo. Ya fita zuwa ɓangaren ta lokacin ƙarfe 11 saura. Bishira ta fito daga ɗaki kenan ta hango fitar Nabil riƙe da robar yogurt. Sai hakan ya bata mamaki da tunanin inda zai je cikin daren. Ta bai baki ce ta shige kicin don ta ɗibi dambun nama wanda kullum sai ta ci kafin ta kwanta. Shi yasa da zarar ya ƙare ake ɗaura aikin wani. Saboda an san ita ce ke cinsa kamar ta samu abinci. Tana ɗiba ta fito falo ta zauna tana jiran dawowarsa domin ta tsokane shi. Dan tana son faɗan su. Ta so mace tana danne danne a waya. Nabil yana isa ɓangaren ya shiga cikin falon, ganin bata nan ya kutsa kai cikin ɗakin baccinta. Ya same ta kamar yadda ya barta. Ya mika mata robar ta amsa, sannan ta saurin tashi. Ta sako daga gadon ta miƙe. Nabil ya fito ta biyo shi a baya ta wuce kicin da nufin ɗaukar kofi. Shi kam tsayawa ya tsakiyar falon ya kasa tafiya yana jiran ta fito su sallama. Tana shiga ciki ta ɗauki kofi ta soma zubawa sannan ta soma sha. Ta limshe ido ta buɗe ta haɗa ɗage gira saboda yogurt ɗin ya yi mata matuƙar daɗi. Shiru shiru bata fito ba sai Nabil ya yanke shawarar bin bayanta. Ya same ta ta juya baya tana kurɓar yogurt ɗin a hankali. Munta da mayan kallo saboda iya rigar baccin da ke jikinta ta yi mishi matuƙar kyau. Ya shagala da kallonta gabaki ɗaya, shedan sai tunzura shi yake. Ita kuwa bata makula ba, ta shagala da shan yogurt ɗinta. Tana sha cikin nutsuwa ta kusa shanye robar gabaki ɗaya. Nabil ya tako cikin sanda hankali ya isa bayanta ya rungume ta wanda sai da gabanta ya faɗi. Zaro ido waje ta yi tare da faɗuwar gaba. Sai dai ta san tabbas ba Anas ba ne, Nabil ne, saboda turaren jikinsa ya shaida mata haka. So makitiniyar kwatan kanta take, amma da yake dan duniya ne Nabil sai ya fara mata abin da ya san ba za ta kauce ba, kuma hakan yayi matuƙar tasiri a wajenta. Ganin shi da yana neman rinjaye ta yasa ta yi ƙoƙari ta ture shi ga baki ɗaya, ta jiyo tana fuskantar sa. Hannunsa ya daga alamun ba da haƙuri, ganin ya fara cin galaba a kanta, sai kuma ya fice da sauri ya barta. Ganin ya fice ita ma ta biyo bayan shi da sauri. Ta tari gaban shi, tsayawa ta yi suna kallon juna, shi ma yana kallon ta. Yanzu ina zaka je bayan ka gama tayar min da hankali? Me yasa kake son yin abin da ba daidai ba?
Kallon ta ya sama da ƙasa, sannan ya dawo da kallon sa cikin ƙwayar idonta. Ke baki ga abin da kika yi ba ne? Kin sanya wannan riga komai naki a waje, ko kin mance matsayina a gun kike nuna min surarki kuma ko a jikinki? Nana ce ta dafe kai tare da cizon bakinta. Sai ta saurin wucewa ɗaki, ta shige ɗaki da sauri ta manna jikinta ƙofa tana mai da numfashi. Ita san bata fahimci shigar ta ita ce matsalar ba, sai da ya faɗa. Ta bai baki ta irin ko a jikinta don ta saba da zama haka ko a gida. Yayyinta ma sun saba da shirmanta, sai in sun gani ne abin ya ba su haushi su kora ta ɗaki. Nabil kam ya kasa tafiya, ya dawo jikin ƙofar ɗakin ya tura, sai ta matsa ya tsaya a gefe har ya shigo ta ɗaure fuska. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.